Zalimin. An ce ko yanzu in ka gari ya lalace, mata na bin mata, maza na bin maza, to ka riƙe wannan addu'a, Allah zai tsare iyalinka, ba za ka samu ɗan luwaɗi da ɗan maɗigo a cikin iyalinka ba in kana addu'ar Annabi Lut: "Rabbi najjini wa amali wa ahli mimma ya'malun." Allah, ka tsare ni, ka tsare min iyalina daga irin taɓargazar da suke. Rabbi najjini min alqawmi zalimin. Allah, ka tsare ni daga mutane azzalimai. Da Annabi Ayyuba ciwo ya faɗa masa, dukiyarsa ta ƙare, iyalansa suka ƙare, komai ya ƙare, ya ga fato yanzu fa ba magana kuma wata dabara, sai a koma ga Allah. Da ce: "Rabbi anni massani yadur wa anta arhamur rahimin." Allah, ciwo fa ya kai ciwo kuma ya taɓa ni, ‘'ya'yana sun tafi, dukiyata ta tafi, arzikina ya tafi. Wa anta arhamur rahimin, na san kai Allah mai jin kan masu jin kai ne. Allah ya ce: "Fasta jabna lahu, ha, fasta jabna lahu wa atainahu ahl wa kashafna ma bihi min dur." Allah ya ce muka amsa masa wannan ciwon, muka ɗauke masa shi, kuma aka dawo masa da ‘'ya'yansa, aka dawo masa da matansa, aka dawo masa da arzikinsa. Kai, sai da aka yi masa ruwan kuɗi. Da a cikin Sahihul Bukhari, yana wanka kawai sai ya ga gwal na zubowa daga sama, kawai sai ya sha mayafinsa yana taɗawa. Allah ya ce: "Ayub, ba na maka arziki ba?" Ya ce: "Allah, ka min arziki, amma waye baya son ƙari?" Annabi Yunus da kifi ya haɗiye shi, kai ka san dai ba wata musifa a duniya a ce irin kifi, kana cikin cikin kifi. Ba ma a Najeriya kake ko a cikin kifi kake, kara makalla. Ƙarshe kenan. Fanada fi zulumat, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Kuma Allah ya ce in banda ya gaya min wannan kalmar, da na ajiye shi a cikin kifin nan har alkiyama. Shi ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba, shi ya ta shan wahala, kifin ma ya ta shan wahala, ta zama a haka sai alkiyama ta yi. Walaula annahu kana minal musabbihin la labista fi batnihi ila yawmi yub'asun. Amma Annabi Yunus ya tawassali: ونادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah ya ce: "Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin." Allah ya ce sai na amsa masa, na tseratar da shi daga bakin ciki. Wa kazalika nunjil mu'minina. Kuma mu'mina, in kuka yi min irin wannan, zan muku wannan. Shi sa aka ce in ka shiga damuwa, ka koma gefe ka karanta "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" kafa 40, ko a tsaye ko a zaune ko da daddare ko a sujjada, ka karanta ta kafa 40, ka ɗaga hannu ka ce: "Allah, yadda kai wa Yunus, ni ma kai mun." Malamai suka ce za ka ga abu mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda anan an kasa wannan addu'a ta sa kashi uku. Farko, kirari wa Allah, yace: "La ilaha illa anta." An gama zikiri ai, afdalul zikiri la. Kuma la ilaha illa Allah kala kala ce. Akwai ta Allah, shi Allah zai faɗa sai ya ce: "Inni ana Allahu la ilaha illa ana." To wannan ta Allah ce, shi kadai zai iya faɗa wannan la ilaha illa ana, sai dai Allah. Yace: "Inni ana Allahu la ilaha illa ana." To la ilaha mai ƙarshen ta ana, Allah kadai ke iya faɗar ta. Akwai kuma la ilaha illa huwa, wacce ta zo a cikin Ayatul Kursi: "Allahu la ilaha illa hu." Akwai kuma la ilaha illa hu. Akwai kuma la ilaha illa anta, kamar kuna magana kai da shi ne. La ilaha illa anta, Allah, kai ɗin nan ba abin bauta da gaskiya sai kai. Ka zo kamar ga ka ga Allah kuna magana ne. Shi yasa la ilaha illa take da ƙarfi. To bayan ka yi wannan, sai kuma ka ce: "Subhanaka." Allah, na tsaftace ka daga ɗa da mata da farko da ƙarshe da mutuwa da tawaya, duk wani abin da bai kamata a jingina maka ba, Allah, na wanke ka da gare shi. Shine ma'anan subhanaka. Ba maka ce subhanallahi ba, subhanaka. Sannan sai ka ce: "Inni kuntu minaz zalimin." Ni fa ba kowa bane, ni ɗin nan ma macuci, na ma cuci kaina. Ka nuna Allah, ka ce kai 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 ne komai, ni ko ba komai bane. To Allah ya ce: "To saurara, zaka ga abu mamaki." Dama Allah baya son ka nuna masa kai wani ne. Shi yasa annabi Adam ma ya ce la ilaha illa rabbana zalamna anfusana.
Allah, na cuci kaina. To Allah yana son ka nuna ka fai laifi, a matsayin mai laifi ka zo masa, ba wani abu kai ba fa, rahamarsa ce kawai zai yafe maka. To Allah yana son ka zo masa a haka. Shi yasa wannan ɓangare uku, la ilaha illa anta ɓangare ɗaya, subhanaka ɓangare biyu, inni kuntu minaz zalimin ɓangare uku. In ka je wa Allah da wannan ɓangare uku, ba zai dawo da kai ba. Shi yasa Allah amsa masa. Da Zakariya ya rasa ɗa, ya ga har ya kai wajen 90, matarsa an ce ta yi wajen 70, ko ɓari ba ta taɓa ba. Sai kawai ya ɗaga hannu ya ce, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ba fa abin mamaki a gare ka ba ne tsoho ya haihu, tsohuwa ta haihu. To da haka ina son ka bani ɗa a hakan. La tazarni fardan, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. La tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Tun kafin ɗan ya zo duniya an masa suna. Ba sai an jira liman ya zo ya ce ina raɗa masa su, a'a, Allah ya ce da sunan ɗan da ɗan duk ga su an so sun taho. Lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kuma wannan sunan zaɓin Allah ne, ba a taɓa yin wani mutum mai suna Yahaya kafin Yahaya ba. Duk wanda ka ji Yahaya, to bayan Yahayan farko ne, da tare da sunansa. Wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Da haka mahaɗin addu'a da guraren addu'a, yadda Allah yake kara addu'a, farko ka sa ikhlasi, ka yi tawadu'u, ka sa ikhlasi, ya fi kowanne ƙarfi a cikin sharaɗin addu'a. Ka ji kai ba kowa ba ne, kuma Allah nan da kake roƙo, na farko ya ganka, na farko ya ji ka, na uku yana da abin da kake nema, na huɗu ba shi da rowa, na biyar kaga ya ba wani, na shida yana da kirki, na bakwai in bai baka ba duk duniyar nan ba mai baka. Bahaushe ya ce da kai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. To wanda ya je wa Allah da wannan, Allah ba zai koro shi ba. Sannan sai kuma za ka yi addu'ar, in ka yaba wa Allah sai kai salati ga annabi, to ƙofa ta buɗe. Da annabi ya samu wani a masallaci yana ya Allah, ya Allah, ya ce kai kai gaggawa, ba a wa Allah haka kawai ka je ka faɗi buƙata. Ai ko masu sarakuna da masu mulki ba haka ake zuwa ba, sai an ce ya wanda ya fi kowa, ya mai sarki, ya mai sarauta, ya kaza kaza, sannan sai kuma a ce to mun zo gaisuwa ne. Ai ba faɗin buƙata wata ran, yaban da kirarin kawai da ake wa masu mulki shi sai sa su ɗauko su bayar ko. To balle kuma Allah subhanahu wata'ala in kai masa kirarin nan. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan ya ce a kai gaggawa, in za ka yi addu'a ka yabi Allah, ka yi salati ga annabi, sai kuma ka faɗi buƙatar. To wannan salatin da kai wa annabi da kuma yaban da kai wa Allah shine mabuɗin ƙofar da addu'an za ta shiga. Wani kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi ya ce na rantse da girman Allah wanda rayuwata take hannunsa, laqad sa'alta Allah bismihi al-azim allazi iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ta. Yace na rantse da girman Allah, wannan mutum kawa Allah kirari da sunan da in aka gaya masa su baya maido da buƙata, in an roƙe shi da su baya kin amsawa, in an kira shi da su baya kin amsawa. Sai sahabbai suka ce kai ga ya mana mu haddace mu ma mu kwafe ta. Da aka cika gari ana ta yin ta. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda, ya Allah ina roƙonka duk yabo ma naka ne. Bi anna lakal hamda la ilaha illa anta, kun ga ta shigo, la ilaha illa anta almannan, ya mai baiwa, ya mai alheri, ya wanda baya gajiya da mu, duk bukatun muka kai masa baya koro mu. Ya badi as-samawati wal ard, ya wanda ya kirkiro sama ya kirkiro ƙasa. Ya zal jalali wal ikram, ya ma abocin girma da karamci. Ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya wadatacce wanda ya tsaya da kansa. As'aluka aljannata, na zo ina maka magiya ka bani aljanna, ina maka magiya ka tsare ni wuta.
Shi sa wani sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sa duk buƙatar da zaka kai, ka fara roƙon aljanna da tsarin wuta, sai ka faɗi ta duniyar. Kaka kuskura ka dinga ya Allah mota ce babu, Allah gida ne babu. A'a, fara cewa Allah ba na aljanna, sannan ka ƙara mun kuma duniyan ma dai in ɗan fita lafiya. Amma duk sanda aka baka dama ka faɗi duniya kaɗai, to kana cikin ruwa. Minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Mai cewa Allah ban duniya kaɗai, Allah ya ce za mu haɗu da shi a lahira ya ga ba shi da komai. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai mai cewa Allah ban duniya, ba ni lahira, tsare na azaban wuta. Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. To waɗannan suna da nasu rabon na abin da suka tattala. Allah muna tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa bismikal azim al a'zam allazi idza du'ita bihi ajabta wa yasulta bihi adaita. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alheri. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka shiga lamarinmu da na matanmu da na 'ya'yanmu da na ƙasanmu da na shugabanninmu. Ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka ba mu lafiya, ka tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ka yi mana arziki, ka yi mana wadata a duniya da lahira. Ka ba mu duniya mai kyau Allah, ka ba mu lahira mai kyau Allah, ka tsare mu azaban wuta. Allah masu larura a cikinmu ka yaye musu, masu buƙata Allah ka biya musu, masu baƙin ciki Allah ka yaye musu, masu ‘ya'ya Allah ka ‘ya'yan albarka, masu ‘ya'ya shiryayyu ka ƙara musu shirya, masu kangararru ka shirya musu da su, masu mata ka musu albarka da iyalansu, marasa su ka ba su nagari. Allah wanda suke da jari ka ƙarfafa jarin, wanda ba shi da shi Allah ka ba su, wanda suke da kowace irin damuwa Allah ka shiga lamarinsu ka yaye musu. Allah ka inganta mana tsaro a ƙasar nan, ka inganta mana tattalin arziki, ka inganta mana zaman lafiya, ka inganta mana rayuwarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana imaninmu. Allah ka yi mana arzikin duniya da lahira. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Allah muna roƙonka da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka da shi, da dukkan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka tsare shi, Allah ma ka tsare mu. Da duk bayinka na gari tawassulin da suka yi maka da sunayen da muka sani Allah ka ba mu irin abin da suka roƙe ka na alheri. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da bayinka na gari suka nemi ka tsare su da su na sharri. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka. Wa qumu li salatikum yarhamni wa yarhamkum.